Bismillahirrahmanirrahim. Afreen kashi na 9. A ƙarshe suka lulluɓe jikinsu da bargo suna kallon juna har barci ya fara ɗaukar su. Amma kafin barci ya gama karɓar jikinsu, Mr. Farid ya ce da muryar raɗa, "Good night, Dr. Farida, my love, my life and my everything." Ta murmusa cikin sauƙin murya ta ce, "Good night, Mr. Farid, ƙaunar raina." Kaduna State University, Faculty of English Drama. Shigowarta makarantar kenan saƙonsa ya riske ta. Saƙon yana neman ta a ofis ɗinsa, wani course mate ɗinta ya sanar da ita. Ana gama sanar da ita ta ɗan saki murmushi mai ɗauke da wasu ɓoyayyun asirrai. Murmushi ne na wacce ta riga ta tsara komai a zuciyarta kuma ya tabbata. "Of course, dama wannan ne plan ɗina tun farko," ta raya a ranta cikin nutsuwa. Ba wani mamaki ba ne a gare ta cewa zai neme ta, tunda ta san irin salon dabarar da ta yi amfani da shi, dole zai neme ta. Wanda ita kuma da wannan ta shirya amfani don gudanar da shirinta. Satin da ya gabata ya yi test, bayan ta rubuta registration number nata sai kawai ta yi skipping amsa tambayoyin. Pen kawai ta ɗauka ta fara rubuta sunan Afreen cikin salo iri-iri, different handwriting styles masu kyau tamkar rubutun calligraphy na manya masu fasaha. Ba wai bata fahimci tambayoyin ba ne, ƙwarai ta fahimta ta kuma san amsoshin, tunda babu laifi tana attending lectures ɗinsa, kuma brain ɗinta tana da saurin capturing abubuwa. Amma ta yi shirin yin amfani da wannan damar ne wajen isar da message ɗinta, kuma ga dukkan alamu shirin nata ya yi nasara, mission accomplished, ga shi yanzu shi da kansa ne yake neman ta. A hankali take taku a harabar makarantar, tafiya take cike da ƙasaita tamkar queen ɗin da ta bar al'ummarta suna jira. Zuciyarta tana bugawa da sauri, amma fuskar tana ci gaba da nuna natsuwa har ta ƙarasa gaban ofis ɗin nasa. Ta ɗan tsaya cak ta daidaita kanta ta ja numfashi mai tsawo sannan ta ɗaga hannunta ta yi knocking a hankali. Ba jimawa aka amsa mata da wata murya mai cike da natsuwa, ta san ba muryarsa ba ce sai dai ba ta raba ɗaya biyu, Mr. Mus'ab ne. "Come in," in ji shi. Ta tura ƙofar cikin natsuwa ta shiga da ladabi kamar wacce take shiga wata masarauta. Tana buɗe ƙofar wani daddaɗan ƙamshi ya buge ta. Ƙamshi mai ɗan ɗaci da sanyi a lokaci guda. Woody fragrance mai haɗuwa da ɗanɗanon mild vanilla. Wannan ƙamshin shi ya ƙara tabbatar mata da irin haɗuwa da tsaruwar mutumin da take gabansa. Idanunta suka sauka kai tsaye a kansa, Mr. Farid zaune yake a kujerarsa mai juyawa. Yana kallon wani fayil da ke gabansa, bai ma ɗago ya dube ta ba duk kuwa da ya ji shigowar tata. Sanye da farin riga da navy blue tie, an ninke hannun rigar, abin da ya ƙara fito da ƙirar hannunsa mai kyau. Ofis ɗin nasa ƙamshin wani air conditioner yake kaɗawa a hankali, yana sanyaya ɗakin da ɗan ƙamshi na fresh lavender gauraye cikin iska. Ta tsaya cak a bakin ƙofar ta ɗan gyara mayafinta sannan ta ƙarasa cikin nutsuwa. "Good afternoon, sir," ta furta da murya mai laushi tana sunkuyar da kai ƙasa. Ko da yake ta gaishe shi cikin ladabi, amma bai ɗago kai ya dube ta ba, sai Mr. Mus'ab ne ya amsa cikin sanyi. "Afternoon." Shi kuwa gogon ci gaba da duba fayil ɗin da ke gabansa yayi kamar wacce shigowarta ba ta da muhimmanci. Wannan rashin kulawar kuwa bai taɓa ɓata mata rai ba, a'a, a wajenta kamar wani hidden message ne. Wannan salon ignoring attitude da yake yi ne yake ƙara jan hankalinta. Zuciyarta ta buga da sauri amma ta ci gaba da tsayuwa da murmushi mai ɗauke da sirri. Sai da ya gama jin kansa kafin ya ɗago ya jingina da kujerarsa, ya kafe ta da idanunsa yana wasa da biro kamar wani sarki da ake jiran ya yanke hukunci. Cikin ƙasaita ya fara magana. "Yanzu kika ga damar zuwa kiran da aka maki? Bayan tun safe na bayar da saƙo a gaya miki sai yanzu around 1 o'clock za ki zo man office? Ko baki san time is very important ba? Or maybe you think my office is some kind of playground?" Ta sunkuyar da kai tana jan numfashi a hankali ta ce, "Sir, forgive me, na shigo makarantar yanzu ne, that is why ban zo da wuri ba. I'm sorry." Ya ɗaga gira ya ƙara ci gaba da maganarsa cikin zafi. "Always excuses. Na lura da ke daman always late ce, sometimes ma sai kin shigo sai ki yi tafiyar ki. You better respect rules or you get out of this system." Fuskar ta ta yi wasai, wato dama yana lura da ita kenan. Sai ta yi ƙaramin murmushi ta sake sanar da kai ta ce, "Sir, I accept my mistake, please forgive me, ba zan ƙara maimaita hakan ba." Ya yi mata shiru na 'yan daƙiƙu kafin ya ɗan juya hannunsa ya ɗauko takarda daga kan tebur. Test paper ɗinta ne ya ɗaga yana kallo kafin ya ce cikin tsawa amma mai natsuwa, "Now, Let's talk about this nonsense. Instead of writing answers, you keep repeating one word, Afreen. Can you explain what kind of rubbish is this? Ta ɗan ɗago kai, idanunta suka sauka a kansa. Sai ta saki numfashi mai nauyi ta soma magana cikin kwanciyar hankali. Sir, gaskiya ne ban rubuta amsoshin ba, ba wai don ban iya ba, na rantse. Amma zuciyata ta kasa natsuwa. Afreen sunanta ne yake ta yawo a raina. Wallahi sir, ina son yarinyar nan. Tun ranar da na fara ganin ta tare da kai a makarantar nan, zuciyata ta canza. I couldn't stop myself. Na rubuta sunanta domin shi ne kawai a zuciyata. Zuciyar Mr. Farid ta buga da sauri, amma sai ya danne, ya ɗaga murya cikin tsawa ya ce, "Are you mad? How dare you mention my daughter's name like that? How dare you even think of her?" Ta ɗan ja baya saboda ganin yadda ya sauya, fuskarsa ta bayyanar da zallar ɓacin ran da ke ƙasan zuciyarsa. Amma kuma duk da haka bata fasa cewa, "Sir, wallahi ba wasa ba ne. It is not disrespect. It is just ba zan iya ɓoyewa ba. Afreen ta zama tamkar numfashi a wurina. I see her everywhere. I feel her in my heart." Cikin harzuƙa ya ɗaga test paper ɗin ya jefa mata shi da ƙarfi. "Get out! Get out of my office right now and you will carry over this course. Mark my words. I will make sure you will never pass under me. Just dare me." Da ƙarfin hali da dakiyar zuciya ta sunkuya ta ɗauki takardar, sannan ta juya ta fita. A bakin ƙofa ta tsaya ta kalli ƙasa ta yi murmushi mai ɗauke da sirri. Ba shi ba ne ƙarshe ba, Mr. Farid. Hasali ma wannan shine farko. Let's go to the game. Mr. Mus'ab ya dubi abokinsa ya ga irin fushin da ya cika fuskarsa, sai ya kwantar da murya cikin son kwantar masa da hankali ya ce, "Mr. Farid, calm down please. Take heart. Mr. Mus'ab, this girl is mad. Instead of doing her test, she kept writing Afrin's name, Afrin, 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 like 100 times. What nonsense is that? Tell me, Mus'ab, what kind of disrespect is this?" Murmushi mai natsuwa Mr. Mus'ab ya yi. Farid, sometimes ba duk wani abu da ake ɗauka da zafi ba. She is just a student. Students express feelings in different ways. Maybe it is not even about disrespect. Maybe it is something deeper, something emotional. Emotional? Don't tell me rubbish. Wata student daban da wata alaƙa da ita ta ce tana son yarinyata, ta ce Afrin tana zuciyarta. That is madness, Mus'ab, madness. Mr. Mus'ab ya yi dariya kaɗan, ba wai dariya ta raini ba, sai dariya ta mutum mai fahimta. Mr. Farid, ka san ba komai ba ne ake ɗauka da fushi haka ba. Think twice. If she has feelings for Afrin, it does not mean it is your failure. It does not even mean she deserves punishment. It only means she is a human, and sometimes love is blind, unpredictable. Mr. Farid ya tashi tsaye, jingina da teburin, ya dafa goshinsa yana girgiza kai. "No, Mus'ab, this is dangerous. Don't you get it? I cannot allow any girl, any stranger, to have this kind of obsession with my daughter. She is too young. She deserves protection, not this madness." Mr. Mus'ab ya kalle shi yana faɗin, "Mr. Farid, babu dalilin da zaka bari fushinka ya rinjayi tunaninka. Remember, overacting can cause more damage. Maybe what this girl needs is guidance, counseling, not hatred. Don't destroy her because of what her heart feels." Sai ya yi shiru, zuciyarsa tana bugawa da sauri. Maganganun ɗalibar suna maimaituwa a kunnensa kamar yanzu take yin su. Afreen is always in my mind. Shekara ta 2017, Tsuntsuwa Village. Tun daga lokacin da suka yi waya da shi, zuciyar Fauziya ta kasa samun nutsuwa. Saboda tsabar farin ciki sai ta rasa ma ina za ta saka kanta. Haka ta dinga zarya, ba ta gidansu, ba ta gidan su Shole. Daga lokacin da ya gaya mata cewa ya ɗauko hanya kuwa, duk wani motsi nata tafe yake da murmushi, sai ta dinga jin kamar ta je bakin titi ta zauna zaman jiran ƙarasowarsa. 5:07 p.m. Iskar ƙauye tana kaɗawa a hankali, tana ɗauke da ƙamshin ƙasa mai sanyi. Yaran ƙauye suna ta wasa a bakin hanya. A daidai wannan lokacin motarsa ta tsaya a bakin ƙofar gidan. Hayaƙi ya ɗan taso daga ƙafafun motar saboda tafiyar dogon hanyar da yayi. Ya fito sanye da farar t-shirt da wando mai kyau, fuskarsa na ɗauke da murmushi wanda ya fi kowacce irin kyauta ga Fauziya. Tana ganin shi zuciyarta ta amsa da sauri, sai ta isa da sauri zuwa gare shi. "Barka da zuwa," ta furta da leɓɓa, idonta cike da walwala. Shi ma ya ƙaraso cikin natsuwa, idonsa ɗauke da soyayya, ya dube ta da murmushi ya ce, "Ji nake kamar tafiyar ta ƙi ƙarewa, saboda zuciyata ta daɗe da isowa nan kafin jikina ya iso."
Ta yi dariya kaɗan tana ɗan sunkuyar da kanta cikin jin kunya. Ni kuma na kasa zama tunda ka ce ka taho, har zuciya ta fi kaina sauri wajen jiran ka. Yar ƙaramar dariya yayi yana ƙoƙarin kai hannunsa ga fuskarta. Ko me ya tuna kuma oho, sai ya dakata ya dube ta yana kallon wata bishiya da ke ƙofar gidan nasu ya ce, "Mu ƙarasa can mu zauna ko? Wurin kamar zai fi mana daɗi." Bata yi masa musu ba, sai kawai da kai da ta jijjiga masa suka jera har zuwa wurin. Sannan a hankali iska yake kaɗawa wanda ya matuƙar yi musu daɗi. Ya ɗan kalle ta daidai da ita ma ta ɗago tana kallon sa, sai suka yi dariya a tare. "Kina ganin saurayinki ba zai zo ya same mu nan ba?" "Saurayi kuma?" Ta tambaya da mamaki. "I mana, ko kina so ki ce ma zuƙeƙiyar budurwa kamar ki baki da saurayi?" Ta girgiza masa kai, "Ni bani da shi." Sosai ya kalle ta ya ce, "Da gaske?" Ta ba sa amsa da gaske mana. Ya ɗan yi shiru kafin ya fara da tambayar ta cikin natsuwa. "Fauziya, idan aka tambaye ki menene farkon abin da kika ji lokacin da kika fara ganina, me zaki ce?" Ta saki dariya mai taushi tare da ɗan sunkuyar da kanta kamar mai jin kunya, sannan ta ce, "Na ji kamar zuciyata ta ga wani sirrin da take jiran gani tsawon lokaci. Ban taɓa ganin ka ba, amma ranar farko da na ganka na ce a raina, this is the man." Ammar ya rufe fuska da hannunsa ɗaya yana dariya cikin farin ciki. "Subhanallah, ai wannan kalma taki ta fi komai daɗi. Ni kuma in faɗa miki gaskiya?" Ta kaɗa masa kai. "Tun daga ranar da na hango ki kina tafiya zuciyata ta kasa natsuwa. Na ji kamar na daɗe da sanin ki, kamar na daɗe ina jira ki shigo rayuwata." Sai ya ɗan matsa kusa da ita. "Tell me Fauziya, idan na gaya miki ni da gaske nake son in rayu tare da ke, babu wasa babu ɓata lokaci, za ki iya amincewa da ni har abada?" Ta ɗaga kai, idon tana cike da wani irin farin ciki. "Na riga na amince, ba sai ka tambaye ni ba." Ya saki numfashi mai zafi. "Fauziya, ba ɓata lokaci ya kawo ni ba. Na zo ne in gaya miki gaskiyar abin da nake ji game da ke. Fauziya, ina son ki. Na kuma ji daɗi da na samu babu wanda ya riga ni. Ina kuma roƙon ki don Allah ki bani ke ma taki soyayya. Ki bani dama na daidaita ta." "Ni ma ina son ka Ammar, na kuma baka amanar kaina da ta soyayya ta baki ɗaya." "Na gode Fauziya. Wallahi zan riƙe wannan soyayyar tsakanina da Allah, ba zan taɓa cutar da ke ba. Na san soyayya kalma ce da ake furtawa da sauƙi, amma abin da nake ji a zuciyata ya fi kalmomi yawa. Na rantse, I want to make you the happiest woman." Ta murmusa tana zuba masa ido. "Don Allah kar ka cika ni da farin ciki tun kafin mu yi auren ma, ka tanadar min wani. Idan dai har farin ciki ne Fauziya, na yi alƙawarin sai inda ƙarfina ya ƙare, da aljihuna da ƙarfina da kalamaina, sai kin rasa inda za ki sa kanki saboda farin ciki." Sai ya ɗan matsa kusa da ita sosai, idanunsa na cikin nata, ya ce da murya mai nuna alamun soyayya, "One more things, yaushe zan iya gabatar da kaina a gidanku? Na zo da iyayena mu yi maganar aure, mu tabbatar wannan soyayya ta zama halal a tsakaninmu." Idonta ya cika da hawaye na farin ciki, ta amsa ba tare da jinkiri ba, "Ko gobe Ammar, zuciyata ta gama amincewa, babu wani abu da nake jira. Amma don Allah ka yi haƙuri ka ba mu lokaci, na san waye mahaifina, baya son gaggawa. Zan so ka bari sai idan shi da kansa ya buƙaci fitowarka." "Shikenan Fauziya, zan yi biyayya ga umarninki. Zan jira ki daga nan har zuwa lokacin da Baba zai bani wannan umarnin. Sai dai zan ci gaba da addu'a Allah ya sa ya zo da sauri." "Amin," ta ba sa amsa. Suka yi shiru na 'yan daƙiƙu, amma shiru mai ɗauke da sautin begen zuciyoyi guda biyu da suka haɗu cikin soyayya. Iska ta ci gaba da kaɗawa a ƙauyen, sai sautin tsuntsaye daga cikin bishiyu da ke cika kunnuwa ke tashi. Ammar ya kalle ta cikin murya mai nauyi, "From this night you are mine. Ba a zuciya kawai ba, a rayuwa gaba ɗaya. I will protect you, I will cherish you, I will love you forever." Ta rufe idonta ta amsa da murya mai rauni amma cike da tsantsar soyayya, "I will always be yours Ammar, forever." Suka yi dariya baki ɗaya. Sun jima kafin ya miƙe ya isa mota ya ciro mata tsarabar da ya yo mata, manyan ledoji shaƙe da kayan arziki. A nan bakin motar suka yi sallama, ya ja motar ya tafi cike da kewar juna. Tana tsaye har ta ga ɓacewarsa, sai kuma ta juya ta koma cikin gida da gudu har tana cin tuntuɓe. Duk abin nan da ya faru a kan idon Ustaz Ahmad, tun daga zuwan Ammar ɗin har tsawon lokacin da suka kwashe a ƙasan bishiyan suna hira, da wurin mota da ta rako sa ya tafi. Ji yayi wasu hawaye suna riginggeto a idanuwansa. A yanzu ya tabbata da ya rasa Fauziya, don yana da yaƙinin Fauziya ko giyar wake ta sha ba za ta kasa sauraron wannan mutumin ba. Ba za ta taɓa barin wannan saurayin ɗan gayu, ɗan birni kuma mai kuɗi haka ta ɗauke sa ba.
Abin nema ne ya samu, wai matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Masu karatu, akwai gwagwarmaya a gaba fa, akwai cakwakiya a gaba. To, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda za ta kaya. Sai an jima.